Barka da sake zagayowa sashen Saminu Algaita na YouTube. Yau kuma abin da za mu duba shine yadda za ka yi freeze frame effect a cikin After Effects tutorial ɗin da nake yi na Hausa. So wannan zai zama tutorial ne wanda za mu yi shi cikin sauƙi ƙanƙanin lokaci. Na san kana kallon abubuwan da suke faruwa. So ka biyo ni a hankali, zan kuma nuna maka cikin sauƙi. Sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media. So what you'll do first, you have to import your file into your After Effects by using input file or double click input file or double click here. Za ka yi input ɗin shi, za ka kawo file ɗinka zuwa ciki ta hanyar yin importing ɗin file. So abin da za mu yi yau shine freeze frame. Ga abokina na yi shooting ɗinsa, although dai na ɗauki kyamarar ne a hannu ba tare da amfani da tripod ba. So na umarci abokina ya yi abubuwan da nake buƙata kamar yadda kuka gani. So daga nan sai na yi dragging ɗin shi zuwa, ina ga za mu yi amfani da frame guda biyu kawai saboda tunda tutorial ne. Yes, kaga kamar haka yanda ya motsa, sai kai double clicking ɗin layer ka, Control D, sai ka je off layer ta sama, sai kai right click, sai ka je time freeze frame, sai kai freezing ɗin shi, sai kai dragging ɗin shi zuwa down iya inda kake buƙata. Za ka iya zooming ɗin wannan gurin domin ka fuskanci iya ina ne ka yi wannan ɗin shi, ka yi freezing ɗin shi, sai ka matsa da shi haka kaɗan. Yawwa, daga nan abin da zai biyo baya shine ko ka bar shi a hakan don ya maka sauƙin yankawa. Daga nan abin da zai biyo baya shine sai ka je mask wannan pen tool ɗin, sai ka ɗauko mask, sai ka yi freezing ɗin shi, sai ka matso da shi kusa da kai. Za ka yi pressing ɗin space a jikin keyboard ɗinka, wanda shine zai taimaka in ka yi pressing ɗin shi za ka juya hotonka kamar haka. So bari mu ci gaba, inda muka tsaya shine za mu yanka wannan hoton. Bayan ka yi shi haka, abin da za ka yi shine sai ka je mask. Bayan ka je mask feather, sai ka buɗe mask feather, mask, sai ka buɗe mask feather, mask opacity, mask feather. Yes, in ka je mask, sai ka je mask feather, sai ka seta feather ɗinka into 3 pixel. Wannan zai sa hoton yayi kyan gani. Yes, daga nan abin da za ka yi na gaba shine sai ka je mask expansive. Ina amfani da -2. Yes, -2 shine zai ba da hoton. Idan ka yi slotting ɗin shi haka, kaga zai nuna maka iya hoton wanda ba tare da background ba, kaga yanda ya yanku. So wannan shine abin da za ka yi, amma dai kawai shine wajen yanka sai ka yanka shi cikin natsuwa, saboda shine mafi kyawun hoton zai yi kyan yankawa. Yes, so abin da za ka yi gaba shine idan ka matsa freeze frame na gaba, frame na gaba shi ma za ka yi haka kamar yadda muka yi a wannan kenan. Shi ma za ka ɗan matsa gaba kaɗan, sai ka nemo wanda za ka ƙara freezing, shi ma sai ka danna double Control D, kai duplicating ɗin layer ka, right click and go to time freeze frame. Yes, shi ma sai ka sake dragging ɗin shi haka. Za ka yi haka ne ga kowace layer, ko da gida nawa kake son raba shi hoton da kake so ka yi amfani da shi a wannan wato freeze frame. Yes, so idan ka yi shi haka, shi ma dai The same thing za ka yi, za ka iya zooming ɗin shi shi ma, sai ka yanka shi shi ma kamar haka. This is what you'll do. Wannan shine abin da zaka ƙara yi a frame na gaba, wato kamar yadda muka yi shi kenan a baya. So abin da zaka yi shi ma, zaka ƙara zuwa mask, sai ka je mask feather, shi ma ka yi masa abin da kai wa wancan. Misali, a feathering ɗinka sai ka sa shi 3 pixel shine yes. Sai ka je expensive, mask expensive, sai ka sa shi minus 2. Wannan shine abin da za ka yi. So as always, idan ka yi haka ka gama da wannan, sai ka koma window, sai ka je animation. In ka je animation, sai ka clicking wannan layer taka ta ƙasa, sai ka je animation, sai ka je track motion. By using track motion, sai ka yi amfani da wannan, sai ka ɗan buɗa inda zai baka dama ka san ina kake so ka yi tracking. Shine dai as always muna magana cewa tracking, za ka yi tracking a gurin da yake da haske fiye da sauran gurare ko yake da duhu fiye da sauran gurare. So saboda haka zan yi tracking ɗin shi a nan. Da haka daga nan sai ka danna track back forward, ba yanda sauran tracking yake ba. Okay, so daga nan abin da za ka yi, sai ka je layer, sai ka create new layer, new null object. In ka zo new null object, sai ka shiga edit target, sai ka yi applying null object, sai ka zo apply, sai ka applying x and y. So daga nan abin da za ka yi shine sai ka yi ticking din wannan actors din naka zuwa wannan null object din, wato haka. Da ka yi haka shikenan, ka gama. Mun gode da saurara da kallon wannan tutorial da muka yi, wato freeze easy freeze frame. Bye bye. Sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media.